أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wannan makaranta, Mu'assasat Sheikh Muhammad Rabi'u li Tahfiz al-Quran fi amin wahid, an kafa ta ne a shekara ta 2017. Wannan cibiya mai albarka an kafa ta ne domin haddar Alƙur'ani, haddar Alƙur'ani kuma a shekara ɗaya. An fara wannan mashru'i mai albarka a wannan shekara da na faɗa, tun daga ita kuma ana ci gaba da gudanar da wannan mashru'i shekara ta 18, shekara ta 2019, shekara ta 2020, har zuwa yanzu da muke shekara ta 2025. To wannan makaranta ana ɗaukan ɗalibai ne, ba za ka ƙayyaje ka ce shekara kaza ba, domin ka ce shekaru za ka samu wani shekararsa 15, 16, 17 bai ma san baƙi ba. Za ka samu kuma wani shekararsa gaba ɗaya 10 ne, 11, amma kuma ya san baƙi, wani koda bai sauka ba amma ya iya karanta Alƙur'ani yadda ya kamata. Saboda haka ba mu fiye kula da ƙayyaje shekaru a ce shekara kaza ba, ana kula da sanin baƙin mutum, ƙwarin karatunsa da ƙwarin irinsa Alƙur'ani, shi aka fi lura da shi. Illa dai kawai duk wanda ya ƙasa da shekara 10 kuma wannan zai zama kuma yana da buƙatar wata kula ta musamman. Kamar yadda aka sani, ɗan ƙaramin yaro dole na buƙatar wata ita sai ka tsare shi, wala Allah ma da madoki ko na makamancin haka. To gaskiya dai wanda yake da shekara 10 zuwa sama, in dai zai iya karanta Alƙur'anin yadda ake so, ya san baƙi, shi muka fi lura da shi. Abubuwan da yake sa ɗalibi ya zama ya samu admission a nan shine, kamar yadda na faɗa, gwada shi ɗin da aka yi. Lokacin da ɗalibi ya zo, za a gwada shi a ga ya san baƙi. Ta yadda za mu gane ya san baƙi ɗin shine za ka ba shi Alƙur'ani, ka buɗo masa nan, ka ce karanta min nan. Daga yadda yake karantawar a nan za ka gane cewa wannan ya san baƙi. Za ka buɗo masa gurare mabambanta Alƙur'ani ya karanta su, ba wai waje ɗaya za ka buɗo masa ba. Kar ta yiwu wannan wajen da ka buɗo masa guda ɗaya kawai dama nan ya iya, kuma aka yi sa'a nan aka buɗo masa. Za ka buɗo can, ka buɗo nan, ka buɗo nan, kamar ka kasa Alƙur'ani gida uku, ka bubbuɗo masa a ko'ina. In ka ji yadda yake karantawa da yadda yake ɗaukan karatun, yake faɗan baƙin, ka san cewa eh, wannan ya san baƙi. To wannan ita ce hanya ta farko da take sa a bawa yaro admission. Ba wai shi kaɗai bane hanyar, amma wannan ita ce hanya ta farko. Ɗalibai a shekara ɗaya shine, kamar yadda aka sani, makaranta tana da tsarin abin da ake so kowane ɗalibi ya haddace. Bayan kai wa ɗalibi jarrabawa, ka gwada shi, ka ga ya san baƙi, yana iya karanta Alƙur'ani, to kuma ka ƙayyaje masa abin da ake so kullum ya karanta ko ya haddace. Misali, kullum ɗalibi zai haddace shafi 3 na Alƙur'ani. Shafi 3 kunnan in ka lissafa shi kullum shafi 3 har zuwa kwana 5 a sati kenan. To in ka lissafa wannan kwana 5 na duk sati, za ka ga a wata izu nawa zai haddace, a wata 2 izu nawa zai haddace, a wata 3. In ka lissafa da kanka, ka bi ka lissafi, za ka ga wannan shi zai baka wata 11 shine ɗalibi Allah da zai samu hadda Alƙur'ani yadda ya kamata. Tsarin karatu shine ana haɗa ɗalibai kowanne ajinsa daban. Yadda makaranta take adadinta, misali in mutum 1000 ne, to a mutum 1000 ɗin ne za ka ware 30 30, kowane aji mutum 30 ne, haka za su zauna da malaminsu. In namiji ne da malamansu maza, idan mata ne da malamansu mata, kowane yana kan halka, za su yi da'ira aji, haka ake bin layi wajen ba da karatu. Kowa da safe ya zo da haddasa zai bi layi ya ba wa malami hadda, malami ya shiga masa a littafi, in ya gama kuma sannan a juya a fara ba da muraja'a kuma. Gaskiya ba mu da wani ɓangare da muka ware za mu ce na matan aure. Makaranta bai ɗaya take duka gaba ɗaya. Duk wanda ya zo makaranta a matsayin ɗalibi ne zai bi tsarin makaranta da take yini guda daga safe har zuwa yamma. Inda aka duka a haɗe ake da matan aure da wanda ba na aure ba, duka a haɗe suke gaba ɗaya. Sannan ba wani tsarin wani part time ko a ce wani zai zo da safe ko ya tafi da azahar, ko zai zo da azahar ya tafi da yamma. Makaranta gaba ɗaya a haɗe take, tsarin ta bai ɗaya ne. Za a zo tun daga safe ƙarfe 8 nan har zuwa ƙarfe 5 na yamma. A ba da za a yi ɗalibi ya zo makaranta don ya fara kuma a ce zai shiga cikin rukunin ɗaliban da suka haddace Alƙur'ani. Idan ɗalibi ya zo ya fara karatu, wala Allah an izu 30 40 ma da shi, sai ya sa wani dalili ko wani buƙata ko yanayi ya sa ya daina zuwa makaranta. To iya wannan abin da ya na makaranta shi baya nufin cewa shi kenan wannan za ka shiga cikin aji wanda suka haddace Ƙur'ani, ai baka haddace ba.
Wannan su muke kira, za a kira ka matsayin kamar wanda ya zo shi ma ya yi iltihaƙi da 'yan makaranta, ya musharaka, ya zama ɗan makaranta ne shi, ya yi makaranta a wani shekara ta kaza, amma ba wai ya haddace Alƙur'ani ba har zai shiga cikin wanda suka yi sauka. To gaskiya abin da ke faruwa irin wannan, a iyaye su yi haƙuri, akwai wani ɗan sakaci na iyaye da ake samu. Wani musamman mu da yawa a nan, idan aka zo da yawa ɗalibai su suke kawo kansu, su suke da sha'awar Alƙur'anin, su suke kawo kansu. Lokacin da ɗalibi ya zo mu kuma an yi jarrabawa, ya ci, ya cancanta zai shiga makaranta, ya shiga ya fara karatu, zai ci gaba da karatunsa ne. Kamar yadda ka faɗa a baya, wani zai zama wani abu ya sa ya yanke ya daina zuwa makaranta. Wani kuma zai zama na cewa haddace masa nauyin, ba zai iya haddace shafi 3 a rana ba. To saboda haka zai ci gaba da iya abin da ya iya, makaranta kuma tana recording. Su kuma iyaye suna gefe, ba su lalurar cewa ɗalibin nan yana zuwa makaranta ne, baya zuwa, yana ba da hadda da kowa yake bayarwa, ana tafiya da shi a makaranta tare, duk ba san wannan ba. Sai da aka duk report ɗin ɗalibi ya je kai musu a gida, ko za su ɗauka tun da kullum yana zuwa makaranta, ɗan mu'assasa ne shi, sauka ta tashi, to kawai automatic da shi za a sauka. Wanda wannan kuskure ne, dole sai da mutaba'a, sai ana bibiyar abin. Sauka ta zo misali, ɗalibi a iyaye za su zo su bibiya, wani ko wance ta ce an kusan sauka, ya matsayin karatunta, shin da ita za a yi sauka ɗin nan? A nan za a kira malaminta ko malaminsa, a zo da littafi, kamar yadda muke da ƙa'ida ta littafi, ana rubuta kullum karatun da kai, sai a bibiya a gani. In makaranta tana tafiya da shi daidai wa daida, to da nan za a tabbatar maka da shi za a yi sauka. In ba ta tafi, makaranta ba ta tafiya da shi, to ba da shi za a yi sauka ba. To da yawa sakacin da muke samu a nan ba bibiya. Ɗalibi kamar yadda aka sani, kowane ɗalibi ko akwai irin al'amuransa ta yadda zai ɗan wasa da hankalin iyaye. Wani abin da ya ɗauka kamar wannan sauka kamar wani abu ne na biki, sai da kowa so yake a shiga da shi, a zo a yi da shi. To da yawa mu kanmu sai dai kawai mu gansu sun sa kaya irin yadda 'yan sauka suka zo da komai, amma ka bibi mutum, ai akwai certificate. Babu ta yadda za a yi makaranta ta ɗau certificate ta baka baka haddace Ƙur'ani ba, ba zai yiwu ba. To da yawan su kawai za su sa kaya ne su zo wajen taro, kawai a yi taro a yi da su. Su ma iyaye tunda ba su sani ba, ba su bibiya, ba za su iya sanin iya haƙiƙanin wannan ɗalibin da shi za a yi saukar ko ba da shi za a yi ba. Su da ya je gida kawai ya ga musu za a yi sauka da shi, su mutum da makaranta an ce shekara ɗaya ake hadda, kawai in dai ka shekara kamar ka yi hadda. Wanda tsarin ba aka yake ba. Ba wajibi ba ne idan ka shekara ka yi hadda. Ƙwaƙwalwa ba ta zama iri ɗaya ba. Kana da mutum 1,000, 1,500, ka ce wai duka a shekara ɗayan kuma duka sun haddace Alƙur'ani, ai ba zai yi ba. Akwai larura, akwai ƙwaƙwalwa, akwai fahimta, akwai kasala. Wani abin zai iya saka mutum a ya zama na karatun ya wuce shi. Don karatu ya wuce ka ko dole ya wuce ka. Kuma tsarin ma'anan idan aka wuce ka da karatun kwana ɗaya, in baka yi da gaske ba, har abada an wuce ka kenan. Domin gaba gobe karatun zai sake ninkawa ne. In yau shafi 3 an wuce ka da shi, gobe an gane uku, gobe shida kenan. Saboda haka sai da ka ba da shafi 6. In ka gaza shafi 6n nan, wannan dai ƙara'in naka na zai ta bibiyar ka ne fa har ƙarshen shekara. To sai da aka fashi shine babban abin da yake fara bawa ɗalibi abin da ya bashi targaɗo wajen kammala karatu. To rashin bibiya a nan gaskiya shine da yawa zaka ga wasu suna ganin kamar wasu ma an ce ba su haddace Alƙur'anin ba, kuma an zo an gansu. Dama ba su haddace ɗin ba, in aka zo aka duba list duk shekara, daga shekara ta 2017 da muka fara zuwa yanzu, duk muna da list ɗin wanda suka haddace Alƙur'ani. Saboda haka in dai ka zo za a duba, za a gani mutum bai haddace ba. Saboda haka ba dalili ba ne kaga yaro a unguwa kawai ya sa uniform ana ganin sa mai rauni kuma an ce haddace Qur'ani, a dinga ganin kamar ko kamar hargido ne ko kuma lambobi ake buƙata na adadi. Wannan ba shi ba ne ba. Shi in ya haddace ya san ya haddace, in bai haddace ba ya san bai haddace, kuma makaranta ma ta san bai ba. Sai da akwai gabar da ake zuwa wanda su ba za su iya raƙo wajen ba ma an ce su muke kira 'yan musharaka. Akwai abin da ɗan musharaka ba zai ma doshi wajen ba, ko da ya je ƙarya a gida ya san masa kaya, an yi komai na sauka da an yi sauka da shi. Akwai magabar da in ta zo, shi in aka ce ya zo sai dai wani wajen, bai zuwa koma gida ya ba su rahoton me ya faru a wannan gaban ba. To saboda haka makaranta tana da tsarinta kuma ta san adadin mutanenta da suka yi sauka. Su daga ɓangaren yara ne da tsakaninsu da iyaye, su ne kuma ba sa wannan bibiya su tabbatar da wannan ɗalibi da ake kokonto a kansa ya yi karatun koyo ba. Alhamdulillah wasu suna yi, wasu suna yi ƙoƙarin su kwa shekarar nan mun samu da wasu iyayen sun zo sun gaya mana cewa an ce za a yi sauka, to ba mu san halin wane ba ko wance ya ake ciki. Wasu an duba an ga eh ƙwarai ana tafiya da su su yi sauka, wasu kuma an ga ba su kusan kusan mana za a yi saukar da su ba, wanda su a tunanin su iyayen da su za a yi. Sai da suka tunanin to ya ake an ce karatu shekara ɗaya za a yi hadda, kuma ake su ba a yi da su ba. To an ce shekara ɗaya za a yi karatu, ai ba buɗe ƙwaƙwalwa ka za a zuwa ma karatun ba. Target aka baka, ga abin da ake so ka haddace a rana. In har kana haddace wannan abin da aka baka kullum, shine zai saka a shekara ka iya haddacewa.
In ko kai gaza da haka, kamata makaranta ma ta sallame ka ce ba ka iya ba. Wata maslaha sai ta sa a ƙyale mutum ya abin da zai. In shekara ta yi, mu dai mun ba da iya lokacin da za mu gama karɓar hadda. In lokaci ya yi shi kenan. Ko da irin 59 ba kai ba, to kana cikin wanda ba su sauka ba. Saboda haka sai a duba yiwuwar, inda yiwuwar a ce ka zo ka ƙara shi izu ɗayan nan, to sai ka zo. In ba yiwuwa ko shi kenan, sai ka zo wata makaranta ka ƙara shi izu ɗayan ka kuma kai sauka ka anan. Mu dai anan baka cikin rukunin wanda za su yi sauka tunda baka kammala ba. So kamar yadda na bayani a baya, in musharaka shi ne aka ce musharaka kalma ce ta Larabci, ishtirak, wanda ya zo ya yi tarayya a cikin wani abu. Su muke kira irin waɗannan wanda sun zo shekara, sun yi shekara a makaranta amma ba su samu sun haddace Alƙur'ani ba. Sai da haka wannan ba za a kira su hafizai ba, sai muke kira su ‘yan musharaka. Ma'ana wanda suka yi musharaka da wanda suke hadda Ƙur'ani a shekara amma su ba su samu sun yi ba. Sai da haka mu a wajen mu su ma ‘yan makaranta ne kamar kowa. In wani abu na taro ya tashi, za ka yi komai da su na taro. Amma abin da zai bambance ka da su da ragowar mutane, certificate na cewa wannan makaranta ta shaida ɗalibi kaza ko ɗalibi kaza ta haddace Alƙur'ani. Wannan shine bambanci. In ka duba certificate ɗin wancan, za ka ga wannan makaranta ta shaida haddace Alƙur'ani. Wannan kuma makaranta ta shaida cewa wannan ɗalibi ya wannan makaranta tsawon shekara ɗaya, ya haddace kuma wasu surori daga Alƙur'ani. Shine abin da aka rubuta a certificate. Wanda wannan ma ya kamata a ce iyaye suna kula sosai. Ko da ɗalibi ya zo maka ƙarya ya ce haddace Alƙur'ani, to ka duba certificate ɗin, ka matsa kan ya kama certificate ɗin da aka bashi. Sai ya duba ya gani shahadatu hifzil Qur'an ne ko shahadatul ishtirak, shahadatul musharaka ne. In ka gani anan zaka iya bambancewa, eh to wannan tabbas bai haɗa karatunsa ba, akwai raguwa. Makaranta abin da suka lura da shi anan, na farko mu dai muna da adadin mu dama, muna da listin mu a makaranta, mun san adadin wanda suka haddace Alƙur'ani. Ɗalibi ba yadda zaka da shi, duk ta yadda tunanin ka yake shi ma tunaninsa daban. Wani ƙoƙari yake duk yadda zai sayi maka almundahana. Wani zai iya zuwa waje ma ya buga certificate ɗin ya je ya komai. To amma dai akwai stamp na makaranta zaka gani. Dole akwai signing na shugaban makaranta, akwai stamp na shugaban makaranta. Ko da ka je ka yi kati ba lallai ka samu wannan abubuwan ba. Sai da haka ya kamata duk wanda ya zo da certificate a duba a gani, shin certificate ɗin nan valid ne? Akwai stamp na makaranta a jiki, akwai signing? Babu wannan, to zai iya zuwa tunda abu ne a kasuwa aka yi da mutum ya je ya ce da Allah yana so a buga min wannan, a buga masa za'i. Tunda ba wani abu ne na karya doka ba, shi wanda zai buga zai tunani. Ya zo zai ce nasa ne ɓata ko wani wannan abu yake so a canja masa. Sai da ka ga mutum da certificate, ka duba ka gani akwai in dai har da tauƙi'i na makaranta, sa hannu da stamfi, to wannan kaga ya tabbata makaranta ya karɓa, sai a bi ba'asi kuma a ga ya aka yi samu wannan certificate. Wannan makaranta gaba ɗayanta kyauta ne, tun daga fara ta har a gama kyauta ake makaranta. Ba abin da ake biya da sunan wani abu na shiga na makaranta, school fees ko a ce wani ake da suna registration ko wani kuɗin form, dukkan waɗannan babu maganar su a ciki. Makaranta gaba ɗaya, kulliyyar makaranta kyauta ake yin ta a gama, sai dai ma tunanin makaranta ta za ta kyautata wa ɗaliban. Misali wajen yadda za a ga an tanadar musu wani abinci ko na safe ko na rana, musamman dai na rana, kullum sai an tanadar musu wannan. Banda wannan da 'yan kyaututtuka, a haɗa musabaƙoƙi, za a zo a ba su kyaututtuka, ko kuma wani lokacin za a samu ƙungiyoyi da suke kawo Alƙur'ani haka masahif, a zo duk an raba musu. Amma babu wani abu da ake buƙatar ɗalibi da sunan abin shiga na makaranta wanda zai biya, babu shi nan. Duk abin da kaga ɗalibi da ya biya nan na makaranta sai dai ya zama kayansa. Misali kamar a ce ko uniform ko wani littafin hadda ko kuma Alƙur'an da aka fara da shi a matsayin ka na sabon ɗalibi. Wannan ne kaɗai za ka yi wa kanka da kanka. Kaga wannan ai ba abu ne na makaranta ba, kanka ne. Na makaranta ba zai yiwu a ce an zo haka kowa da kayansa ba, dole sai zama da uniform. Kaga ba zai yiwu makaranta da baka karatu kyauta, ta baka abinci, ta baka duk kula, kuma rigar da zaka saka zo makaranta ma a ce makaranta ce za ta yi maka. Sai da kan har da wani abu ɗalibi zai biya, sai da abin da zai wa kansa da kansa ne, wannan ba zai yi wa makaranta ba. Kamar uniform da littafin hadda da Alƙur'ani kamar yadda na bayani a baya. A tsarin makaranta ai je ka ka dawo kenan, ko haka ake cewa. Makaranta ce ta je ka dawo, makarantar kwana ba ce. Ba mu da wani tsarin wajen kwana a nan. Ajujuwa ne kawai inda ake karatu, kamar yadda na faɗa a baya, karatu ne da ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 5. Babu tsarin kwana, babu wajen kwana, ba wani tanadi da aka yi wanda zai zo ya kwana. Duk wanda ya zo makaranta ko daga wani gari yake, sai dai ya nemi inda ya ga zai iya kwana, daga nan ya zo makaranta, an tashi ya koma. Amma makaranta ba ta da tsarin wajen kwana. To ƙalubalen da aka fi fuskanta ga wajen iyaye shine kamar yadda na faɗa a baya, rashin bibiya gaskiya. Da yawansu ba sa bibiya.
Wani ɗalibin in ya zo ko iyaye suka kawo shi suka tafi, to kaga shi kenan kawai sun kawo makaranta, ba za su sake bibiyan me yake ciki ba. Yana zuwa makarantar, baya zuwa, yana da wani matsala a makarantar, yana fashi ne, yana makara, duka ba za su bibi wannan ba. In kaga iyaye kawai sun zo sai taron ƙarshe ya zo za a yi sauka, to za ga iyaye sun amma ba bibiya. Shi ma kamar yadda aka sani, wannan abin kamar taimakekeniya ne, dole sai ya zama malami yana yi, makaranta tana, kuma iyaye su ma suna yi. Wannan bibiyar iyayen ita take ƙara ƙarfafan makaranta, san cewa ana sanar da ɗalibin nan fa kuma ana ƙarfafa su akan karatu. Amma gaskiya iyaye ba su bibiya, ba su bibiya. In ka ga baba ya zo, sai dai wani abu ne ya kama makaranta ta neme shi, an sami wani matsala da yaro, to sai a ce zo da wakilansa. To shi ma sai ga wane zai zo, ko ka ga ya ce za ta zo, ko wani dai kawai makusanci, sai ka nemi ba uba babu uwa, sai dai wani wakili, wanda ya kamata a ce an muhimmanta abin gaskiya fiye da haka. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta. Su ma yaran ganin rashin shiga iyaye cikin abin shi sa wani lokacin sai ga suna nema su yi wasa da hankalin makaranta, ko su yi wasa da hankalin malami, ko kuma su haɗa da malaman da hukumar makarantar gaba ɗaya, ya zama ana jika ka dawo da su. Rashin kula ne iyaye. In ka san iyayen yaro su suka kashi kuma suna bibiya, ba sai da wani abu ba. In mutum ya zo, akwai lokaci da aka ware na ziyara, mutum zai zo makaranta, an yi ne baban wane ko baban wance, na zo ne na bibiya na ji me ake ciki. Za a kirawo malaminsa ko malamarta, za a ɗauko littafinsa. Wannan littafin na da shi ne record ɗin komai. A kira shi a jiya karatunsa, malami zai tabbatar da wannan ai lafiya ƙalau, ana tafiya da shi makaranta daidai. Duk inda aka ba da hadda a makaranta yau shi ma ya bayar, kuma yana zuwa, baya makara, baya komai. In kuma da wani abu sai a sanarwa iyaye yana makara. In sun sani kaga sai su yi bayani. In ko ba su san da makara ba, sai su ce to ai su dai ana fitowa. Ba ta yadda za ka ce hadda Alƙur'ani a shekara ba zai yiwu ba, tunda baka san matakin da ake bi ba. Na farko, ita dai haddan nan ba wai fa ɗalibi ka ɗauko empty wanda bai san komai ba, bai san baƙi ba, bai san fari ba, bai san komai ba, ka ce a lokacin zaka zo ka dasa masa ɗan ba, ya yi babbaƙo, ya farfaro, ya zo ya saukar zuku ake cewa ko, sannan ya ta hadda. Ba fa ka tsarin yake ba. Duk wanda ya bi tsarin makarantar, shine amfanin jarrabawa nan da ake ta shiga. Ta wannan jarrabawa ta shiga, abin da ake so a gane wa ya iya karanta Alƙur'ani. A nan cibiya ce ta hadda Alƙur'ani, ba wai ta koyon Ƙur'ani ba. Li tahfiz alquran aka ce, ba li qira'ati alquran ba. Haddace Alƙur'ani ake yi anan. Duk wanda kaga zai hadda Alƙur'ani ya riga ya iya, ya riga ya iya ne ya zo ya haddace shi. Sai da tunda har ka riga ka iya hadda Alƙur'ani, me zai hana ka ka haddace shi? Dama an tanaji cibiyar ne ga waɗanda sun iya karatun Alƙur'ani amma ba su samu kulawa da za a killace su su haddace Ƙur'anin ba. Da sai da haka in dai mutum ya san baki, ya iya karanta Alƙur'ani, ka zo ka ba shi tsari mai kyau, shafi ukun nan da kace zai haddace gaba ɗaya takarda ɗaya da rabi ce ta Alƙur'ani. Wannan takarda ɗaya da rabin zai haddace ta ne a tsawon awa 9 ake da ita a makaranta. To ina ganin kamar ba shi da wahalar a yi tunanin wai ta ya za a yi ma a ce mutum zai iya wannan. Kullum za ka zo makaranta tun da ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 5 na yamma. Za ka tashi ƙarfe 5 ka koma gida. A gida me kake yi wannan awoyin da za ka yi zuwa safiya? Ko baka samu haddaka cikakke a nan ba, ai za ka yi a gida. Wasu yaran masu wayo ma ai daga gida ma suke haddato su zo nan su ƙara tisa ta kuma su ba da ta. Ya zama dai wannan target ɗin da ake buƙata naka na rana za ka iya. To in dai mutum ya san baƙin, kamar yadda muke jarrabawa mu gwada mu gani, in dai ka san baƙi ka cancanta nan, ba abin da zai hana ka hadda a shekara. Wannan ba wani abu ne na kokonto ko na shakka ba. Wanda ke kokonto kamata ya shiga abin ya ga yadda yake, to zai tabbatar da cewa hadda Alƙur'ani a shekara za ta samu insha Allah. To ban saƙo wanda ya zama al'umma su lura da shi a wannan cibiya ta hadda Alƙur'ani, a ɗaya ce daga cikin hidimomin Alƙur'ani na Maulana Khalifa Sheikh Isyaku Rabiu, wadda a ƙarshen rayuwarsa ya yi tunanin ya za a ce an samar da wata cibiya irin wannan. Wannan ita mu'assasa, babban mu'assasar gaba ɗaya Ta'awun Islami Alami, mu'assasa ce wacce ta fi shekara 40 tana gudanar da abubuwa na addinin Musulunci. Amma sai zama sai a ƙarshe-ƙarshen nan sannan aka samar da ita wannan cibiya ta hadda Alƙur'ani, wanda abin da cibiyar nan take ya ninninka fiye da abubuwan da ake na baya. To ya kamata a ce irin wannan cibiyoyi sun yawaita da za a haddatar da mutane Alƙur'ani. Alƙur'ani nan babu abin da ya fi shi, babu abin da ya kamata a ce yanzu mai da hankali akan sa sama da shi. In ya zama an wadatar da abubuwan da yawa, za mu ƙara samun mahaddata masu yawa, kamar yadda ƙasarmu Najeriya nan tana ɗaya daga cikin a duniya ƙasashen da suke da tarin mahaddata Alƙur'ani, musamman kuma Kano. To irin wannan cibiyoyin su suke ƙara tabbatarwa, suke ƙara adadin su kansu wannan mahaddata.
Ya kamata a ce mutanenmu masu hali, masu kishi, masu son hidima Alƙur'ani, a ce su ƙara yawaita irin wannan abubuwa, santoci da yawa na haddar. Alhamdulillah akwai su da yawa, amma a ƙara ya zama kambunmu na Kano da ake ganin kusan kamar cibiyar Alƙur'ani ta Afirka ma gaba ɗaya tana Najeriya kuma tana Kano, to abin ya tabbata aka yi ta yaɗuwa. To kamata ya ce kowa ya iya abin da zai iya. Babu dalilin da zaka ce wai kai ba za ka iya abin da wani ba. Misali ne abu na mutum 100, kai ka zo kai ko na mutum 10 ne ma, wancan ma na mutum 10, wannan na mutum 5, in ka haɗa sai ga kuma kun amfanar da al'umma baki ɗaya. To salamu alaikum warahmatullah.